A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ba mu dama ya ara mana lokaci a cikin wannan fili namu da muke ma junanmu nasiha da tsokaci dangane da abin da ya shafi wannan addini namu da kuma mu'amalar mu da zamantakewar mu ta yau da gobe. A yau insha Allahu tsokacin da zan yi mana a kai na mashi take da ina masu cin filaye ko yin ƙari ga filayensu. Kai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya baka daman mallakan fili, ƙila wannan filin bai wuce girman 50 by 50 ba, ko 100 by 100 ba, ko 70 by 70 ba. To amma saboda zalunci ko saboda samun wuri ko samun dama, sai ka ƙara taku ɗaya ko ka ƙara wasu 'yan mintoci akan wannan filin. Misali, in 50 by 50 ne, kamar da shi ƙila 55 by 55 ko 60 by 60 ko 100 by 150 ko dai wani abu mai kama da haka. Ka yi ƙari a kan filinka na asali wanda yake shine halas ɗinka a bisa zalunci. To ruwaya ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya yi ƙari akan filinsa na asali, wanda wannan shine filinka, ka yi ƙari na taku ɗaya ko taki ɗaya ko wani 'yan mintoci ka yi ƙari a cikin filin, to za a maida maka wannan ainihin takun da kai a matsayin sarƙa da za a ɗore ka da shi ranar tashin alƙiyama. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a nutsar da mutum sai ya kai ƙasa ta bakwai. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a sanya wa mutum ya tona kwatankwacin abin da ya yi ƙari har sai ya kai ƙasa ta bakwai. Duk wannan ruwayoyi abin da suke nuna mana shine tsananin tsoratarwa da ainihin jawo hankalinmu da ake yi wurin ganin mun tsaya a iya abin da yake shine halas ɗinmu na ainihin filaye ko gonaki ko gidaje ko wani abu da muka mallaka. Yanzu misali, idan kana da fili 100 by 100, to sai ka katange shi, sai kana so ka yi gini a cikinsa. To soakaway ɗinka ya kamata in za ka yi shi, ka yi shi ne a cikin filinka, ba ka zo waje kan titin al'umma ba ka ce za ka yi soakaway. Inda kake so ka sa fulawa, ka tabbatar ka fitar da shi ne daga cikin filinka, ba filin al'umma ba, ba filin da aka ajiye shi domin za a yi titi ko hanya ko za a yi kwalbati ma al'umma ka janye shi ka sa shi a cikin filinka ba. Duka wannan ya shiga cikin zalunci. Ka tsaya iya filinka. Za ga yanzu ka shigo unguwanninmu, misali unguwanninmu na talakawa, to da wuya ka samu gida ƙwara ɗaya wanda zai sha daga wannan matsalar. A ce maka mutum ya yanke iya daidai filinsa a kan shi ya yi dukkanin abin da ake da buƙata na gidansa, to za ka samu kam da yawan al'umma ba za su sha ba a nan. Shi sanya idan ka shigo unguwanninmu, maimakon ga layi ya miƙe samɓal, sai ka ga nan wurin ya matse, nan wurin ya buɗe, nan wurin ya yi ciki, nan wurin ya tsamure kamar mai ƙanjamau. Saboda ba ma bin dokoki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana akan komai. Sai ga mutum kawai ya tsayi wurin ganin cewa tunda dai babu wanda zai mashi magana, babu wata hukuma da take tsaye wurin ganin cewa ta bibiyi wannan abun, musamman da yawan unguwannin talaka. Idan unguwannin masu kuɗi ne, za ga ana bi, za ga hukuma ta tsaye wurin ganin cewa an fita da layout yadda ya kamata. Amma banda unguwannin yaku bayi, su wannan sai a ba su su ta halaka kansu, su ta cin iyakokin junansu. In ka je gonaki ma haka, a ta rikici tsakanin wannan mai gonan da wannan mai gonan saboda cin iyaka. Saboda haka ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi matsanancin tsokaci akan wannan, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan wannan. Kuma yin irin wannan cin iyaka babu abin da zai haifar mutum sai bala'i, sai masifa ranar tashin alkiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, sannan ya ba mu ikon tsayuwa akan abin da yake shine kaɗai haƙƙin mu. Kada mu taɓa haƙƙin kowa, kada mu taɓa haƙƙin al'umma, kada mu taɓa haƙƙin wanda bai da haƙƙi a kanmu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.